Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Masu sauraro, kada ku manta da ku danna mana subscribe da liking da comment da kuma sharing a duk sanda muka ɗora domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Kausar kashi na shida. As a mother, she can control her. Ba za ta bar ta ta ruguza rayuwarta da soyayya ba a banza ba. Soyayya wadda ba ta da riba, soyayyar da aka gina akan ƙuruciya da sha'awa. A ganin ta Lantan bata kai wannan gejin ba. Ko ɗaya bata ga laifinta ba, ba kowace mace ce za ta iya kau da kai akan Kanti Mu'azzam ba. Tana kuma da yaƙinin cewa tashan balaga ke damun Kausar, amma ba soyayya ba, a tunaninta fa kenan. Cikin wannan weekend ɗin gaba ɗaya tattalin Mami yake kamar jaririya. Duk abin da ya san yana bata mata rai ya guje shi. Ya daina cewa Lanta ta zo su ci abinci, ya daina hira da ita, ya daina neman ta cikin gidan idan bai ganta ba. Gare ni na ji daɗin hakan. Koyaushe ina cikin ɗaki ina karance-karance na cikin textbook na abin da nake son karanta, wato kimiyya. Har ya koma wannan satin bai ƙara yin abin da zai ɓata ran matar shi akan Kausar ba. Duk wani feeling ma da yake da shi akan Kausar ya neme shi ya rasa, wanda ke tabbatar mashi da cewa kwanciyar hankalin Fatima Binta shine nashi. Sai ya zamto duk zuwan da yayi in bai ganni ba baya nema. Lambar wayar ma da ya sata a wayar Mami ya goge ta daga cikin wayar shi, amma bai goge ta daga cikin kwanyar kansa ba. Yayi yayi ƙoƙarin hakan ya kasa, sai dai kuma bai taɓa gwada kira ba ko da wasa. Lambar ta zauna ne kawai daram a cikin kansa. Iyakacin ganin shi da ita idan sun shigo daga lesson ne da suke yi a ƙarshen sati in za su wuce ɗakin su. Ko da Mami a wajen ko babu za ta gaishe shi ya amsa. Ita ma mamin ta daina ɗaura ido. Jarabawar mu ta fito, na yi matuƙar ƙoƙari fiye da zaton Mami, babu abin da na faɗi. Ba da jimawa ba na samu admission a Jami'ar Bayero. Duk da yadda admission ɗinsu yake da matuƙar wuya kuwa a wancan lokacin, sai mai sa'a, ta hanyar lashe jarabawar screening da suka kira post UME. Sai dai maimakon course ɗin da na nema, wato MBBS, microbiology suka bani. Na amsa na karɓa cike da godiya a raina a matsayin shi ne zaɓin Allah. Na soma ɗaukar lectures cikin nasara tare da fatan Allah ya taimake ni in fita kunyar iyayen ɗakina, domin tun daga farkon farawa na fahimci abin da kamar wuya. Daddy ya shirya mana kai ma Mukhlis ziyara har ƙasar Turkiya a ƙarshen shekarar shi ta biyu a can, ni kuma a zangon ƙarshen na shekarar farko a jami'a. Ina ɗaki muna ta aikin makaranta ni da Muslim. Dan Huda da Nur suna Sultan Road wajen Hajiyar Mami. Na yi saurin dawowa ne yau daga makaranta don ko jiran direba ban yi ba. Taxi na hawo drop har ƙofar gida sakamakon rashin zuwan lecturer. Don haka Mami bata san ina nan ba, don sanda na shigo tana toilet tana wanka. Kuma ko da na ji murɗe ƙofar ta da fitowar ta falo ban fito ba, don hankali na ya tafi ga tattara assignment da nake yi cikin littafin anatomy. Magana take a waya wadda Allah ya bawa kunnuwa na ikon jiwa. A wane dalili zaka ce in kai ta passport? Me za ta yi da shi? Mu tafi da ita Turkiya akan mi? Karatun ta fa? Har a weekend ba su da hutu? Zan kai ta MK, me yayi zafi? In ka yi hukunci ba ni da ƙauli. Hankali na ya tashi matuƙa, wato da gaske Daddy ba zai daina abin da yake yi ɗin nan ba. Da gaske burin shi kenan ya assasa ƙiyayya tsakanina da Mami. I, burin shi kenan, tunda ya san abin da yake yi ɗin nan ba kyautawa yake yi ba. Washe gari Mami ta ce da ni in shirya za mu ɗan fita. Kai tsaye Nigeria Immigration Service muka nufa. Aka yi min duk abubuwan da ake yi don karɓar fasfo. Aka ce min mu dawo bayan kwana 3 mu karɓa. Ni kuma na rantse in har tafiyar nan da MK a ciki to ba zan yi ta ba. Already su Huda duk suna da passport. Don ba yau suka fara fita ƙasashen ƙetare ba. Duk sanda MK ya ɗau annual leave waje suke fita su huta, duk da ba kowace shekara yake ɗaukan ba. Haka a zamana a gidan sun fita ya fi a ƙirga. To amma shi da Mami kaɗai, ni da yara ake bari a gida. Ban ga dalilin da za a ce yanzu da ni za a je ba. Salon in hana su sakewa su da iyalinsu, ni ma in takura kaina. Mukulis ɗin ma da ba wani shiri yake da ni ba. Ana gobe tashin Daddy ya iso, Mami bata san Mami bata nan, ta je Zainab Salon inda ake wanke mata kai. Baba Larai ma ta tafi cikin gari ta gano ‘yarta. Yau throughout ban da lecture, don haka ina kicin ina harhaɗawa Mami kayan girki waje waje ɗaya kamar yadda ta umarce ni kafin ta fita. Sallamar Daddy cikin ƙasaitaccen sautinsa wanda ya fi na Siyar Stoba NTA Abuja amo da fidda sauti rangaɗaɗau ta tsinkaya kunnuwanta. A zuci na amsa cikin damuwa da tasowar wani abu mai tada tsigogin jiki.
Ko wani warkakken miki da ya riga ya warke a cikin ɗan adam. Ya Allah, ka cire min soyayyar wannan bawa naka ko na samu sa'ida. Har kicin ɗin ya biyo ni, ya tsaya daga bakin ƙofa, shi bai shigo ba, shi bai fita ba. Hannun daman shi dafe da ƙyauren kicin ɗin, na hagu riƙe da suit ɗin shi, jikin shi sai 'yar cikin da zanzarewarsa. Ya yi matuƙar kyau, kamar yau ya fara sanya suit, ƙuruciyar shi ta ƙara bayyana. Kai ba ka ce shi ne ya haifi Muklis ba, sai dai ka ce yayan shi ne. Ni da na san shi mutum kullum shekarun shi gaba suke yana ƙara tsufa, amma Mu'azzam Kanti sai ka rantse da Allah kullum ƙara masa ƙuruciya ake. A hankali na jiyo na dube shi, tsigar jikina ta tashi yar har zuwa yatsar ƙafata. Ya ƙarasa shigowa ya iso inda nake har muna haɗa kafaɗa. Na yi saurin ja da baya, ya sake biyo ni, na ƙara ja da baya. Haka muka yi ta yi har na tadda bangon kicin, na yi tuntuɓe da lokas. Ya sanya dogayen hannuwan shi duka ya sanya ni a tsakiya. Ya hana min hanya, ya kankana kowane ɓangare. Kamar in yi kuka, shi ma kamar ya yi kuka. Na ce, "Menene hakan, Daddy?" Ya langabar da kai abin gwanin ban tausayi, kamar ba Mu'azzam Kanti Mu'azzam ba. Anya ko MK ɗin mami ne wannan? Na daina yaudarar kaina Kausar, da cewa wai zan iya haƙura da soyayyarki. Ƙarya ne wannan. Na soma ƙoƙarin sunkuyawa ta ƙasan hannun shi in wuce don tserar da rayuwata. Ya kamo ni ya ƙanƙame, ya mamaye ni cikin wasu irin abubuwa da ban taɓa tsintar kaina a ciki ba ko a mafarki, ban kuma san ana yi ba a duniya. Tunani da hankali na suka gushe na wucin gadi, bana ji bana ganin komai a duniyata da ƙwaƙwalwata da ruhina baki ɗaya. Sai Mu'azzam Kanti Mu'azzam. Hakan bai hana positive sashe na zuciyata gaya min haramcin hakan ba a addinin mu. Kissing. Tunda ba aure ne tsakaninmu ba, kuma ba da kowa ba sai da mijin Fatima Binta. Matar da ta tsamo ni daga ƙangin rayuwa, ta mutunta ni, ta martaba ni. Martabawa da jini na ba su yi min ba, ta gina rayuwata positively. Ashe a duniya babu sauran amana in dai akan soyayya ne. Shin kasa riƙe ragamar zukatanmu da muka yi akan soyayya da manta halacci ba zai ta kusa da zuciyar taimako da aminci ba a zuciyar mata irin mami ma'abota karamci da kyautatawa ga waɗanda ke ƙarƙashin su ba? Da wannan tunanin da wani sabon tsanar kaina da ya dira min, na ingije MK daga ƙarƙashin maƙogwaro na, na ce, "MK, mami." Ya ce, "Kausar, Mu'azzam shine mutum ne, shi ma mutum ne abin a tausayawa. Da yadda zai yi da haka bata faru da shi ba. Sai ki zaɓa, uwa ko miji." Ya ci gaba da yin abin da yake yi ɗin, passionate kiss, kamar maganata ta ƙara mishi ƙaimi ne maimakon ta ankarar da shi. Babu inda baya kakkarwa a jikinsa, ni kuma na yi saranda, na miƙa wa wuya da duk abin da Allah ya hukunta a gare ni. Cewa yake cikin ƙanƙanuwar murya, "In ta hana ni auren ki Kausar, ai ba za ta hana ni wannan ba." Kalami na ƙarshe kenan da Fatima Binta ta tsinkaya cikin kunnuwanta. Bayan kyakkyawan ganin da ta yi, ta yi saurin juyawa kafin kowannenmu ya ankara da ita. Ta yi ɗakin ta taɓa mai ƙofa. Ƙarar rufe ƙofar tata ne ya maido mu cikin hankulanmu, duk da cewa a hankali ta rufe. MK, dan Allah, dan ya Rasulullahi, ka fita rayuwata. Ka tuna wace ce mami a gare mu ni da kai. Ka taimaki rayuwata, kada ka raba ni da mami. Ba ni da kowa sai ita, ta yi min komi a rayuwa. Na faɗi cikin matsanancin kuka tare da silalewa a ƙasa na zama. Na zauna a dandagaryar ƙasa. Ke baki san soyayya ba, ruwanta da wani ba ruwanta da wannan. Yau da addini ne ya ce babu aure a tsakanin mu Kausar, zan bi umarninki. I know my wife, just give her time. Naji, amma ta ka fita ko ni ka bar ni in wuce. Idan mami ta dawo ta tadda mu fa? Mamin ta sani, ta san ina son ki, kuma da sannu za ta fahimce mu saboda ita mutum ce mai tausayi da jin ƙai. Ka yi min alfarma, na haɗa ka da girman Allah da iyayenka, ka daina yin abin da kake yi ɗin nan a kaina, ka daina shiga rayuwata, ka taimake ni, ka taimaki mamarmu. Ni ma ki taimake ni Kausar. Ba ni na sanya wa kaina ba, kuma ba ni kaɗai nake son ki ba. Sai dai ki ce pretending kawai kike yi wanda ni na kasa. Sai na rushe da kuka. Abu ɗaya nake so da ke Lanto, idan Fatima ta tambaye ki kina so na ko ba kya so na, ki dubi Allah ki faɗa mata gaskiya. A razane na ƙara cire kai na dube shi. Ya ɗaga min gira, "I, ita ɗin yadda kika zace ta ba haka take ba, mace ce mai ɗimbin ƙauna da alfarmomi a gare ni. Farin cikinta shine nawa, ita ma farin ciki na shine nata. Da sannu za ta yarje mana mai aure, mai suna aure, kin ji Kausar? Ki kwantar da hankalinki, sai ku ci gaba da zaman ku da babbar hujja.
In ba haka ba, ke da ita masu rabuwa ne, tunda ko ba daɗe ko ba jima gidan auren wani zaki. To gida bai ƙoshi ba, kin ga ya dace a kai dawa? Takaici, baƙin ciki da tausayin Mami suka ƙara dabaibaye ni. Kamar in ɗora hannuwa a ka in ce wayyo Allah. Ya fahimci ya gama haɗa min zafi, don haka ya juya ya fice yana ƙara jaddada min tafiya da ni Turkiya babu fashi. Can ya cimma Mami a ɗaki zaune tsakiyar gadonta, ta haɗa kai da gwiwa, ta rasa abin da ke mata daɗi a duniya. Ta nemi ɗigon hawaye a idanunta ta rasa. Namiji sai a bar shi. Wa taɓo min uwar Mukulis ne? Sauran magana makalewa ta a maƙogwaronsa sakamakon kallon da Mami ta cire kai tana yi masa. Ji take kamar ta kashe shi ta huta. So yake ta kori Lanto. So yake ta farraka wannan yardar da wannan amincin da sunansa na ɗa namiji kusan zuma. To ta ƙare, to ta kore ta ta je ina? Kishi ba zai sa hankali da tunaninta da tausayinta su gushe ba. Ita ɗin ma'abociyar hankali da imani. Tausayi da sanin ciwon kai ce. Ya ƙaraso gefen gadon ya zauna ya kamo hannuwanta. Fincike ta fincike, bai yi aune ba sai jin saukar lafiyayyen mari yayi a kuncinsa, sannan ta bi shi da muguwar shaƙa. Gara in kashe ka kafin ka kashe ni. Saurara Fatima, in miki bayani. Bayani? Bayanin me? Na ƙarairayi da yaudarar ka? Allah ya sa ido na ya game ni mani. Ba wani ne ya zo ya gaya min ba, balle ka ce a yi maka ƙage. Na ji ba a yi min ƙage ba, amma kuma na rungumi yarki na tsotsi bakinta. Bayan wannan Binta ban yi komai ba, sai dai ni ma ban san me ya kai ni ga yin hakan ba. Soyayya Mami, soyayya. Soyayya MK? Jikinta ya saki yarab kamar kayan wanki. Yau ita MK yake gaya mawa yana yi wa wata ɗiya mace soyayya kwatankwacin wadda yake mata? Yaya sunan maza ne? Mugaye, mayaudara, marasa hankali, tunda ba su san ya kamata ba. Ta cika shi ta koma gefe ta soma rera masa kuka. Ya sake binta cikin lallashi ya kwantar da kai a kafaɗunta. Na haƙura Binta, na haƙura Fatima, wallahi ba zan aure ta ba. Kin fiye mun kowa Binta, bayan mata ta sunna ke uwata ce da ta bani dukkan ƙauna a sanda bani da iyaye, ta tallafe ni a sanda bani da komi, ta auri marayan da ba uwa ba uba, alhalin tana cikin gatanta. Uwa uba ta haifa min iyali son kowa tare da ba su tarbiyya, abin alfaharin kowane uba. Tunda na kasance mai ɓata miki rai da cin fuskar ki, haƙiƙa na yi asara. Magana ta ƙarshe Fatima, ki ɗauki Kausar ki maida ta inda kika ɗauko ta, shikenan. Zan yi ƙoƙari in yi ma zuciyata linzami. Amma idan har tana tare da mu, bani da tsimi, bani da dabara akan al'amarin da ke faruwa da ni. Ta kama mijinta ta rungume tana addu'ar kada Allah ya nuna mata ranar da za ta raba su, ko ta maimaita kuskuren da ta yi marin mijinta. Forgive me MK, na yafe miki duniya da lahira. Ni ma ƴan nan na mare ki, ramawa kika yi? Ta ciro kanta daga ƙirjin shi, kai ma ka rama. Sai ya rama mata da fatar bakinsa. Ni ko ba zan kori Lanta ba, she mean a lot to me. Shine dalilin da ya sanya ita ba kya ganin laifinta sai nawa. Me ta yi wanda zan ga laifinta? Waya take maka ko bin ka take yi? Kula ka take? Ko ita ta ce ka dinga yin abin da kake yin? Gaba kake da ita, ka fita shekaru da tunani. Kai ne ya kamata ka yi wa kanka birki, don ba zan taɓa iya haɗa shimfiɗa da ‘yata ba. Sai dai ka zaɓa, ko ni ko ita. Na zaɓe ki Fatima Binta, wallahi na zaɓe ki. Tafiyar ma an fasa da ita, na rantse miki na haƙura da Kausar har duniya ta naɗe. Suka koma ma abin da ya fi komai muhimmanci a gare su. Har wayewar garin ba wanda ya kuma jin ɗuriyarsu, ko abinci ba su nema ba. Sun tashi ƙasar Istanbul a washe gari tare da dukkan 'ya'yansu. Gida rage daga ni sai Baba Larai. A washe gari ina falo ni kaɗai ina aikin assignment. Na tsinkayi durin mota kafin ƙararrawar ƙofar shigowa ta ankarar da ni akwai baƙo mai son a buɗe mishi ƙofa. Sanye nake da wani baƙin material mai laushi ɗauke da ɗinkin da bai kama jikina ba. Riga da zani da kallabinsu. Na buɗe. Muka yi arba ni da wani mutum. Saurayi mai matuƙar kwarjini, fari sol, ko in ce jajawur, sai dai kuma abin da ya shagaltar da idona ga kallonsa shine komai da ke zane a fuskarsa, wato hanci, ido, baki irin na mamin yara ne. Ya ƙarasa shigowa fuska a sake, da ganin shi kaga mutumin da yake jiƙe cikin ingantaccen ilimi na addini ne ko na bokon. Akwai fara'a da faran-faran a tattare da shi. Don a take ya sakar min murmushi. Na bashi hanya ya wuce har tsakiyar falo, muka gaisa cikin mutunta juna. Ya ce, ya na ga gidan kamar ba kowa? I, sun yi tafiya ne zuwa ƙasar Turkiya. Dubo Mukulis kenan. Na gyaɗa kai. Ya ce, ni suna na Sagir, ƙanin mami ne, uwa ɗaya uba ɗaya.
Ke kuma fa, don ban san ki ba. Na zauna a kujerar da ke fuskantar tashi. Anya hakan zai yiwu? Kana ɗan gidan su mami baka san ni ba? Allah sarki, shekaru na 8 rabona da gida. Dawowar kenan jiya jiya na ce bari in zo in ga 'yar uwata. Don tun jiya nake neman layinta baya shiga. To ashe ba ta ƙasar ne. To, masu sauraro, a nan za mu dakata. Ni Mama Muhibba nake cewa mu lafiya.